To, assalamu alaikum, sunana Jamilu Haruna wanda aka fi sani da Roja. To, farko dai alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dama mu muna expecting irin wannan abubuwan a wajen mai girma Sanata Malam Dr. Uba Sani, gwamnan Kaduna na yanzu. Shi abu ɗaya ne zai yi mu yi mamaki in yayi abin tsiya, amma da yayi abin arziki mun san shi ya zo yi. Malam Dr. Uba Sani a ranar da ya wannan taro ya gayyato mutane masu ruwa da tsaki, malamai, sarakuna, ɓangaren 'yan siyasa da shugabanni biyu, ya ce ya gayyato su a zo a yi taro irin na barka da sallah, sannan ya gansu su gan shi, a yi juna fatan alkhairi, kuma a faɗi shawarori. A nan ne na tabbatar da jihar Kaduna ta yi shugaba irin shugaban da ake so, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kalu wahayi Allah yake mai, amma ya ce ya shawara. Malam Dr. Uba Sani bai yi ce komai ba sai da ya ba kowane ɓangare dama ya ce su yi magana. Sannan mutanen nan kowane ɓangare suka yi magana, suka ce a kowa ya faɗi abubuwa irin matsaloli na nasu ɓangaren. Sannan mai girma gwamna Uba Sani ya ce dama shi gwamnatin jihar Kaduna wadda ya hau za ta yi abin da al'umma suke so ne, ba abin da shi yake so ba. Sannan kuma cikin yadda Allah Uba Sani ya maganganu ya ce wa'annan mutanen da kuka an tara, shugabanci ne Allah ya ɗora mana a cikin ku, ƙila akwai wanda suka fi mu ilimi, suka fi mu tunani, suka fi mu natsuwa da hangen nesa. To kar ku yadda mu da muke shugabannin ku, tunda muna tambayar ku shawara, kar ku ba mu shawarar banza. Ku yadda da mu shugabanni ne, ku mabiya, a haɗa kai a ciyar da jihar Kaduna gaba. A nan ne mutane da yawa sai da suka fita suna farin ciki, suka ce saboda sun manta ma da daɗin gwamnati a shekara 8, banda a ce mutum ya hau dutsen Kufai na ya faɗo in ya yi fushi, in ya yi addu'a ya zo a bashi rago ya yanka. Wanne talaka ne ya isa a kira shi mutum? To shugabannin ma manya na Najeriya, gwamnan mu da giyar mulki ta ruɗe shi, tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Rabu ya ce ba wasu dattijai a Najeriya, su ne dattijai. Ya ce kuma idan suka ga dama duk abin da suna iya karya mutum a lokacin da su suke so. To wannan ba shi ba ne shugabanci. Mu kuma mun ci gaba da roƙon Allah, sannan muna addu'a, muna roƙon Allah shi Malam Uba Sani yanda Allah ya saukar da kanshi, dama girma ƙasa yake, idan ka duka sai ka ɗauka, idan ka miƙe Allah ya hana ka. Malam Uba Sani ya yadda ya duka gaban kowa ya ba shi haƙƙin shi. Allah ya ci gaba da ba Malam Uba Sani dama da zuciya mai kyau da kuma irin wannan halin nashi, tun da tarbiyya ne irin ta gidansu. Malam Uba Sani, ka ci gaba da yi, talakawan jihar Kaduna suna godiya. Mu muna godiya a ɓangaren talakawa 'yan kasuwa wa'anda aka yi sallah bana suka je suka kakkas kayansu, ba a ƙwace musu kaya ba, ba a rushe ba, a riƙa bin su da gudu ana fuffus da kayan ba, baka rushe ma kowa gida ba, baka duk ƙwace ma kowa shekaran nan ɗaya cir da kai, banda ayyukan alkhairi ba abin da kake. Mu ma a fatan a wannan biki na barka da sallah muna so Allah ya maimaita mana gwamna irin ka, in ma kai ka wuce Allah ya ci gaba da kawo irin ka. Sannan masu neman tsiya ko neman ka da masifa a wannan gwamnatin, in masu shiruwa ne Allah ya shirye su. Duk mai neman wannan gwamnatin da sharri, Allah ya maida mai sharri kanshi. Duk mai so ta ci gaba, Allah ya ciyar da gwamnati gaba da shi gaba ɗaya.